A Hajiya Fati, sannu da zuwa.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Yawa. Gashi kuma ba ta nan.
Hajiya ba ta nan?
Ba ta nan.
Na buga wayar ta kuma is not available.
Okay. To amma me zai hana ki sake gwada? Saboda ɗazuma akwai wani wanda ya zo neman ta bai same ta ba, sai sake da ya buga sai ya same ta.
To shikenan, na gode.
To shikenan.
Hello.
Ah, Fatima. Ya ne, ya Fatima, ya na ji muryarki tana rawa ne, tana wani shisheka, lafiya kuwa?
Lafiya lau, ya Faruk.
To shikenan ne, dama na ce bari in gaya miki ne, ina so zan zo garin naku Kano goben Allah ya kai mu.
Lafiya, me ya faru?
A lafiya lau, na je office ne kuma sai na ga akwai wani special request da ya kamata a ce na zo Kano ɗin. So zan zo gobe da yan Allah ya yarda.
Ayya.
Amma dai Fatima, tell me, is anything wrong with you? Akwai fa abin da yake damun ki fa?
Lafiya lau, ya Faruk.
Okay, shikenan, zan zo gobe, na zo I'll give you a call, zan kira ki gobe.
Bye bye. Hello, ya Faruk. Wallahi bana gida, ina hotel ne. Eh, hotel. Ina Decent Guest Palace. To shi kenan, na gode. Bye bye, thank you.
Fati, Fati, me haka? Me haka, Fati? Hey, me ke a hotel? Huh?
Ba komai, ya Faruk.
Ya ba komai, ban ganki gidanki ba, ban ganki tare da gidan mijinki ba, sai a hotel. Hotel ai ba wajen mutanen arziki ba ne. Sannan me ya faru, ko wani abu ne shiga tsakanin ki da shi mai gidan naki? Lafiya?
Ya Faruk, ko kusa ba faɗa muka yi da Alhaji ba.
To shikenan, shikenan. Me ya kawo ki nan? Me ya kawo ki nan? Menene?
Bayan na zo na dawo daga Abuja, na je gida.
To, gaskiya Alhaji bai kyauta ba. Sam, sam bai kyauta ba. Na sauke. Na sauke. To, amma duk da haka, me yasa ke baki tafi gida ba? Sai ki taho hotel ki zauna. Me ne zama hotel? Me ne?
Na yi ƙoƙarin zan je gida. Na yi ƙoƙarin yin haka, sai nake tunanin ka san halin malam. Dalilin da ya sa kenan ban je ba.
Wani ba wani abu ne. Ba wani abu ne wannan. Ha?
Alhaji. Hello. Ba haka ba ne, ka yi haƙuri, in Allah ya yarda yau zan taho daga Abuja. An yi kuskure, haka ba za ta kuma faruwa ba.
To, Allah ya sauke. To, yanzu Fati, ki yi haƙuri, ki ƙarfafa zuciyarki. Shi zama aure ibada ne. Ai haƙuri. Ba komai, ba komai. Ki haƙuri, kin ji kanwana?
Ba komai, ya Faruk. Inda sabo, na saba.
Gaskiya ne. Muke ya dama Allah yake, yarinya ce mai hankali.
Cikakken hankali. Ki haƙuri. Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Ha! Kin ga dai mun cika alƙawari.
Allah ya saka wannan mayafi.
Wato, kun da in ce miki zan zo gida. Zan zo. To ai da na rasa ma dalilin da yasa ki hana ni zuwa gida. Ke ce, ai laifin ki ne. Laifin ki ne ba laifin na ba.
Suna mai nan.
Sannan zuwa.
Ke? Me na gaya muku? Ba ku na gaya nace da ku kada ku sake ajiye min yan iska ƙofar gidan ko, amma sai ku saboda ku ba ku jin magana ba ku kuna da kuna da shi.
Wallahi mu ba yan iska.
Kin ga? Ku ce, ku ce, ku ce, ku ce, kada ku ce. Eh, ba. Daga yau sai yau kada sake ganin ku a ƙofar gidan. Na gaya muku kada sake ganin ku a ƙofar gidan. Ba ma ku ƙofar gidan. Tashi ku ƙofar gidan. Kada ku ƙofar gidan. Ake banza ake wofi kenan. Wai kai, wai. Kai banza ne. Wai kuma su mutunci a nan gurin? Wato saboda ni za a bayar mutum banza a yi mun wulaƙanci a cikin yana kama doka ba za a je.
Oke kenan. Amma gaskiya kin san baki kyauta ba. Sai da biki ya mutu kusa nan da kwana 2 zaki ce kin kawo min wani aibu.
Haba Hauwa, kin san ba laifina ba ne, na kira wayan gidanku. Mama ta ɗauka ta ce kuna makaranta.
Ok, haƙuri. So ya zai kai gaskiya ta ce
Gaskiya na gaji da abin da ake yi. Yanzu nan ne wasu Suleiman ya ce shi ba zai dawo ba, ya gaji da korar karen da abin yake mana. Shikenan sai mu ta zama a nan ba aure. A nan za mu ta zama. Gaskiya ma mai kiwo an ba magana. Ya takura.
To ki haƙuri. Kin san dai ni ma haƙuri nake. To dan me ki yasa ba za ki haƙuri ba? Ki haƙuri. Lokacin auren ku za ku yi. Komai lokaci ne. Babu wani abu da ba zai shige ba face ikon Allah. Ki haƙuri.
Domin wai yanzu mami ba za mu taɓa barin gidan nan ba kenan. Abin da yake so kenan, bai so ya gani ya aure ni. Gaskiya ke masa magana.
Ita kanta fa Hajiya haƙuri take yi shi.
Idan mu ba mu yi haƙurin ba ya za mu yi? Dai ba mu yi sa'a ba kawai.
Gaskiya ki dinga faɗa. Ta takura mana a gida.
Gaya mai gaskiya.
Girma. Godiya nake gun Allah Ubangiji na, don ku yayi min gyara yanzu lamurana, shi ya raya yayaye na gashi sun girma. Yanzu ba takaici a gare ni na kasance, gani ni da ‘ya'yana hankalin mu kwance, share share girki ma sai nai ganin dama. Mata sada yau ƙaryar ku ta tsiyaye, na ishe ku ni ɗaya zan sa ku yin hawaye, kun yi min kaɗan ni ƙari ma nake nema. Ko bakin cikin yin aure na kuke yi, na gama alama rigima ko kuke nema. Gidan biki idan an zo murna ake yi, ko ku sai haɗe fuska da turbuna kuke yi. Daga zuwan ku kun miƙe ƙofa kuke nema. Mu bakin ciki ba ma yi wa ‘yan uwa mata, muna fatan alkhairi a gare ki ki fahimta. Mu bakin cikin mu babar mu na cikin kunci, ke kwata kina cike da farin ciki da inganci. Mu halin mutunci gajiyar su ce muke ci, ba halin tsaya a gare mu sai halin girma. Halin alkhairi mu da shi muke ta koyi, yanzu zamani ya canza ya yi sauyi. Yin bakin ciki an daina sai halin girma. Yanzu babu mai mini gori banda ‘ya'ya, ribar zaman aure dai a sami ‘ya'ya. Rabbana gwani ya ban wanda za su min hidima. Alhamdulillah ni godiya nake yi, kuma mallaki na masani na buwayi. Allahumma salli ala shugaban mu mai girma. Na cire riƙa ta tsiya ta arziki na sanya, ‘yan ƙananuwan yara na yanzu sun girma. Na cire riƙa ta tsiya ta arziki na sanya, ‘yan ƙananuwan yara na yanzu sun girma.
Yaya? Lafiya? Ina magana kun yi shiru sai ka ce an muku mutuwa.
Wallahi mummy, wasu samari ne suka ɓata mana rai.
Samari? Kuma saboda samari sun bata muku rai sai ku shigo jingun jingun kama an muku mutuwa.
Ki mana. Ni abin da ban gane ba tukuna. Me yasa ne ake so a bari iska a cikin gidan nan? Ina yaran suka ce?
Fatin yan gida Alhaji Ibrahim suka ce.
Oh. Fatin gida Alhaji Ibrahim. Saboda bai a bisa damar wa waye ba ta masa suka kama suka fita. Fatima, ni ba dan iska ba ne. Kuma ni ban san iskanci ba kuma bai da shi ba, saboda haka ba zai yi ba ina ba yara tarbiyya kuma a cikin gidana ana da lalata tarbiyya yara, ba zai yi wallahi. Saboda haka daga yau sai yau a kiyaye. Kada yaran su ƙara fita ko da ƙofar gida, ban yadda ba.
Kai haƙuri.
Fatima! Wai an ga miki na ga magana zaki ki bani wuri, wato ki mai da iska kenan. Ta tabbata zama da iska kenan kenan. Ina magana ba ce miki na gama ba, ki tashi ki kama ki fita. Wani me za ki yi wannan a cikin gidan nan?
Ya haƙuri.
Ba za a ci abincin ba.
Me haka kuma? Wace irin ɗabi'a ce wannan? Dubu shiga ka dan Allah da sarƙa, za ka to gida ka saka sarƙa a wuya. Haba na ji. Ɗabi'ar musulunci kenan.
Sarƙa a wuya. Mom, wannan shine ke tabbatar min da biki appreciating da
Ban yi ba.
Ah, Najib.
Dad.
Sannu zuwa. Yaya, an zo lafiya?
Na missing ɗinka, Daddy.
Ah, ba komai ba komai. An da lafiya?
Alhaji, ka yaron nan fa da sarƙa a wuya.
Ah, sarka me kuma ne wannan? Me ya kuma sarka me wani abin? Eh, kana lafiya?
Lafiya lau da.
Yaya?
Ina ta missing ɗinka, Dad.
Ba komai, ba komai. Ah, to mu shiga ciki mana. Kai, ku ɗauko kayan shi ku shigo masa. Welcome.
Ya yi kyau fa. Sarƙar ya yi kyau. In ke wa ba za ki dinga murna ba ya Me na ɓata rai? Ya yi kyau.
Sa, na ji.
Wato yanzu tafiyan nan naka, dawowanka da wata ɗaya kenan yanzu, amma ka kika leƙo gida ko?
To ai kin san halin baban naki, baba da yake a riƙa hira da ku.
Da wannan, amma ka san yanzu baya gari, ya yi tafiya, za ka iya zuwa.
To, haka ne. To amma kina ganin cewa duk ranar da ya zo ya kama ni. Ai magana zai.
Ai ba da abun ka. Wallahi in Allah ya ma Allah ba zai ba shi sa'a.
To na ji, amma dai ya hana ku bai hana.
Ya hana, amma baya gari. Za ka tafi.
Zan.
Kai, daga ina yanzu kake shigo mana gida? Duba agogo fa, ƙarfe 1 kusan da rabi. Amma sai yanzu kake shigowa gida? Kai ma za ka koyi wannan shashanci na banza da wofi? Eh?
Hajiya.
Yaya, me yake faruwa ne?
Ka duba ka ga iyayen Alhaji. Ƙarfe 1 kusan da rabi. Yanzu yake shigowa cikin gidan nan.
To sai aka yaya? Me wani matsala a ciki? Shi ma yanzu takura ma din zaki kenan, ki hana shi sakewa kenan, ki hana shi ya yi harkarsa, ki hana shi rawa gaba hantsi. Shi kenan ana shi ya sarara a rayuwarsa. Abin da a wannan ko ƙarfe 3 dare ya kai bai shigo gidan nan ba, abin da za a yi menene?
Haka za ka ce?
Kai, ka ci kada ki rana. Haka ake yi?
Haka za ka ce?
To haka ake yi? Don Allah, don Annabi, a bar min yaro ya sha ruwa. Haba!
Morning, Dad. Haba.
Ka fito?
Na fito dai. Dadi, wato akwai wani abu da na yi noticing a gidan nan. Abin yana damuna daga dawowa ta dai na fara fahimtar abu. Wai me yasa ko da yaushe idan na juya sai in dinga ganin kai kaɗai nake gani a zaune a falo ɗin nan, ba wani a kusa da kai? Dadi, me ke faruwa?
Abba, wato ba wani abu ba ne wanda ya jima yana faruwa tsakanin da mahaifiyarku. Kuma don kuna yara ne shi yasa ba za ku iya gane me yake faruwa ba. Amma tun tale-tale mahaifiyarku ta shiga tsakanina da 'ya'yana. Kana jin shirinsu da kuma surutunsu. Amma ba da ikon da ni za su zauna da ni mutum da su. Kuma a daren jiya kai da kanka kaga misali, kana ganin irin yadda ta hayayyako maka take ta faman daga sai ta bata maka. Kai ma haƙuri za ka ci gaba da yi.
Kai haƙuri, Dadi.
Ba komai. Ba komai.
Ni dai abin da nake so in samu tabbaci shine za ku zo bikin nan ko ba za ku zo?
Ai in Allah ya yarda na faɗa wallahi za mu je.
Sai kin sani duk makaranta kun san ba ku da kawa, ba ta da kawaye sama da ba ta daɗi ba ce an yi bikin nan.
Wallahi za mu je. Amma mun je ba da za mu je ko?
Ke Aziza, wannan wani irin iskanci ne? Abba bai gaya muku cewa kar a ƙara kawo wani ƙato cikin gidan nan ba? Wato don taurin kai ba kwa jin magana ko? Tana da kuje. Ranar da na ƙara ganin ku kun kawo wasu maza cikin gidan nan, wallahi suna tattaka ku. Kai ji mana. Look, kan ƙara ganin wani ƙato ya shigo mana cikin gidan nan daga yau. In kuma ba haka baran ku zai ɓaci. Da ku ji mana da Allah, ba wani haƙuri da Allah. Hopeless.
Me ne kuka?
Lafiya? Me yasa me suke kuka?
Yawwa, na gaya muku daga yau wallahi sai na tattaka yaro. Haka ake yi mun yaran nan daji ya yi musu magana kada wani ƙato ya ƙara shigowa cikin gidan nan, sai su dinga kawo mutane 'yan iska cikin gida.
Kai, ba na son shashancin banza, shashancin wofi, ka ji ko? Aƙida irin ta babanka za ka ɗauka ko? Kai baka gyara kanka ba saboda fi'ilin banza fi'ilin wofi kake ƙoƙari ka gyara wani, ka gyara kanka ma. To bari in gaya maka, wallahi ka kiyaye 'ya'yan nan, in ba ka za mu sa kafar wando ɗaya da ni da kai.
Gaskiya Hajjaji kike ɗaure yaran nan gindi. Ya za a yi Abba ya hana su su fita zance amma ki dinga barin su suna fita eh?
Jiya dama na takura ci mana ya ce.
Mata ke ba da tarbiyya ga iyali zahiri. Mata aiki na gida a koyaushe mu ke yin ƙoƙari. Mata girki da kula da 'yan yara mu ke yin hanzari. Mata ba aure kar mu ɓata gari, riƙe sunna kar mu bambanta. Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata.
Mata ke nuna al'ada mai kyau a cikin gida. Ya'ya su kwaikwayo su nuni ba wata gargada. Asali mata kula da zumunci ko ke jaddada. Mata mutum cikin jama'a shi ne aure riƙon mata.
Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata. Muke reno na da a ciki har ranar haihuwa. Kukan yara ya kan hana barci sosai gun uwa. Ganyen lemo muke jinya ta lalura 'yan uwa. Hankali na uwa ya kan tashi in ɗanta yana cikin rikita. Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata. Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata.
Koyar wannan ta addini mata ku yi ƙoƙari.
Mata.
Duniya da akwai yawan ruɗi ku guje ta da hanzari.
Mata.
Ribar mace na ga auren ta da mijinki sinadari.
Mata.
Umma in ta zo ta gare mata ne ci gaban mata.
Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata. Wajibi a gare mu ne ilimi don gyaran rayuwa. Mata ke gyara al'umma su ci ribar rayuwa. Mu gujewa dukkanin sharri domin mu ƙaruwa. Ga iyaye karar miyo tsawa na dabi mi don mu inganta. Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata.
Uwa na kuna ya kira a gare su mu tausaya. Matar auren ka ta yi kure da nasiha tambaya. Sutura mai kau da tarbiyya duba da idaniya. Ingancin nan na zamani na wargaza tarbiyyar mata.
Mata ke tattali na gida mu da aure 'yan uwa mata.
To Fatima, ina jin ki.
Baba, maganan nan ce da take tafe da ni, amma dan Allah, dan Allah baba, dan Allah baba, ina roƙon alfarma. Dan Allah ka yi haƙuri, tunda na san ka gaya min cewa na yi haƙuri. Duk da haka baba, ni na san halin matsalar da nake ciki. Kuma ya zama dole ba ni da wanda zan gaya wanda ya fice kai. Na zo in roƙi alfarmar ka dan Allah baba. Kai min alfarma ka raba ni da mijin nan na baba, ina cikin matsala, ina cikin damuwa.
To, Fatima, ko babu wannan alaƙa ta tsakanina da ke, ƙaddara ma ban san ki ba. Kika zo kika yi min wannan roƙon akan wani abu da kike so a taimake ki kuma zan iya.
Abin nan kuma bai saɓa wa shari'a ba. To insha Allah zan yi shi matuƙar ba zan samu wata takura ba ne a ciki. To amma yanzu abin da kike roƙo na a kansa abu ne wanda ya saɓa wa shari'a. In zo yanzu haka kurin in shugabanci a kashe aure. Bayan ku Allah da kansa subhanahu wata'ala ya ce yana cikin halal ɗin da shi kansa baya so. Ya halatta in abu ya kai na haya a yi, amma ya ce baya so. To bare ni da kika zo wajena? Kuma kar ki manta fa an cije ni akan al'amarin aurenki. Cizon nan har yanzu ban warke shi ba. Sannan kuma yanzu gashi kina nema ki min fami a gurin wannan ciwon. Cizon nan kwa da aka yi min, mutane da dama suna kallon ga dalilin da isa na yadda aka yi auren nan. Bayan ku Allah ya sani a zuciyata ni ba wannan ba ne. To, mutane ba su daina min wannan kallon ba. Ke kuma yanzu gashi kin zo kina so ki warware wannan abun kuma. To, kin ga zan sake shiga wata matsala kenan daban. To, amma hanya ɗaya da nake gani yanzu ita ce magani. Dama dai Allah ne ya yi auren nan, musula ne. To yanzu za mu koma wajensa. Maimakon in je in kira mutumin nan in ce sai ya sake ki ko a je a yi ƙararsa a ɓata lokaci, shari'ar ma da ba lallai ne a samu adalci a cikinta ba, amma an samu adalcin ta yiwu ba yadda mu muke so ba ne muka fasara shi da adalcin. To maimakon a yi duk wannan ɓata lokacin, za mu koma wajen Allah da addu'a. Idan auren nan alheri ne, kamar yadda ka faɗa ka ce wani abun alheri ne mutane ba sa so, to ka kawo maslaha da gyara a cikin zamansu. Idan ku ba alheri ba ne, Ubangiji kai ka haɗa kuma ka yarda a raba, Ubangiji ka raba su da kanka. Shi kenan sai kiga Allah ya kawo su da ko dai abin da kike gani ɗin ya zama babu shi, ko kuma Allah ya kawo dalilin da haka kurum rabuwar za ta zo. Fatima, wannan ni shine yanzu abu da zan iya yi.
Shi kenan baba.
To, ba ki da wata magana?
Na gode, Allah ya saka da alheri.
To madalla.
Na gode, zan koma.
Allah ya rufa. To ba komai, ki yi haƙuri ba matsala.
Umma ta zo kuma a gaishe ta.
In Allah da za mu fuskanci Allah da abin. Eh, Allah sami'u ne mujibu.
Na gode.
To Allah ya rufa asiri. To ka lafiya.
Allah ya sa.
Kullum hankalinki na kan takarda.
Bisa ki da exam fa zan fara on 12 zan fara exam. Ai kin ga dole in karatu.
Baba ya sani?
A to in ya sani zai je ya zana min ne? Ba ni zan zana ba ta.
In Allah da in yi sallah za mu dinga miki addu'a.
To shi ke da na gode wallahi ku taimaka min da addu'a.
Amma
Amma wa alaikum assalam.
San da zuwa.
Yaya lafiya?
Ina son ganin ki.
To zo mana ba gani ba. To wannan to tashi ba ni guri.
Abba mummy, yanzu dan za ku yi magana na irin magana ne ba za ku iya yi a idona ba, ni ba zan tashi ba.
Ya ya haƙuri mama na, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Zo jiki jiki, bari mu yi wani. Bari in ji me yake damun ki ko kuwa. Ya haƙuri. To bari. Lafiya me ke faruwa? Menene ka gaya min?
Mami, da Allah ki haƙuri da al'amuran da suke faruwa a cikin gidan nan. Ba laifin ki ba ne, gaskiya ne na gane kuskure na. Kai co da abin da idona ya gane mini yau. Da idona. Yanzu a ce abbanmu ko zai yi harkokinsa ya rasa wanda zai kula sai Hajiya Sabuwa.
Hajiya Sabuwa.
Ƙwarai mummy, Hajiya Sabo. Ai ranar nan da mu dawo gidan nan daga biki, shiga ranmu ya ɓaci. Ba wani abu ba ne, ƙarya ne mummy ke na cewa samari ne ya ɓata mana.
Hajiya Sabuwa.
Shi yasa kiga idan ta zo gidan nan ba ma sake mata. Don mun san sharrin da take ƙullawa.
Ƙwarai. Biri ya kama da mutum.
Kawai ki haƙuri. Duk mutumin da ya shirya mai kyau zai gani.
Yau dai ta ƙare ma. Ƙurin ƙus yau ta ƙare ma. Abun kunya ya ƙare maka. Ba ni da na daɗe ina rufa maka asiri ba, yau hatta 'ya'yanka sun gano bala'i da masifar da kake ciki da Hajiya Sabuwa.
Wace magana ke haka?
Abun kunya.
Wato Fatima, saboda ni yanzu na kama bana nan kin fara shaye-shaye ko? Na gano kin fara shan
Eh, au, ina ka tafi? Nake tambaye ka ina ka tafi?
Ni za ki zo ki ga wannan magana? Wato har ma kin je kina neman ki haɗa da ɗana ne ko? Har kina cewa ma wani ni ne wani nake barin kunya? To billahi lazi ki kiyaye ni, wallahi ina ga miki.
Kul, ka yadda ka fara wannan lokacin ya shige tuni baya, ba wannan lokacin ba, na gaya maka za ka fuskanci hukunci.
Shikenan. Naji, shikenan. Tunda abin da yake ya riga zama rashin mutunci ne. Ni yanzu a cikin gidana wato shikenan kin haɗa da yayana kuma shi ma ya shikenan. Naji. Shikenan. Ni tunda abin ya riga zama haka ne ba za mu tsaya mu ɓata kanmu lokaci ba. Tunda abin ya zama haka ne ni ba zai yi ba kawai ki zo ki rana ne lokaci ba zai yi ba. Na sauke miki.
Ina roƙon Ubangiji Allah ka sa wahalhalun da na sha a gidan nan su zame min kafara.
Fatima.
Na'am baba.
Mahaifiyarki ta yi min wani jawabi akan cewa Faruku ya zo gidan nan da buƙatarsa wajen ki, kin juya wa buƙatar tasa baya. Me ainihin gaskiyar wannan magana?
Baba, gaskiya haka ne, amma abin da isa baba na ƙi amincewa da maganar Yaya Faruk. Gaskiya gani ne baba da matsala, saboda matar Yaya Faruk abu na farko masifaffiya ce. Matsala ta biyu baba, lokacin da nake da aure na zargin mu take yi da ni da Yaya Faruk ɗin tun ina da aure. Yanzu idan na aure shi zargi za ta yi cewa dama tun ina da aure ma sona yake yi. Wallahi babu wannan matsalar ita ta sa kawai na ƙi amincewa da maganar Yaya Faruk, saboda na tabbatar cewa za mu samu matsala tsakaninmu, kuma ba na so a sanadiyyata in rabu da matarsa.
To, yanzu wannan shine dalilin ki?
Shi ne.
Ba wani sai wannan?
Shi ne baba.
To gaskiya wannan a wajena ba dalili ba ne, domin ba shi da wata alaƙa da shari'a. Hujjar da nake so ki kawo hujja ta shari'a wadda za ki danganta abin da Allah wajen fuskar halaccin yin auren ko haramcinsa. Amma yanzu wannan hujja da kika bayar ai hujja ce ta hankali. Shi kuma hankali ba tabbas ba ne, shari'a ce tabbas. Hankali yana iya zaton abu ya ƙi tabbata. Hankali yana iya kai kimanta abu ya wuce ko ya gaza yadda aka kimanta shi. Shari'a ko in ta ce abu kaza haram ne to ba za ta dawo ba in ba wani dalili aka samu ba kuma ta zo ta ce maka halal ne. Saboda haka in dai an ce kawai ka bar kaza bar shi. Amma hankali yana iya siffanta abu ya zama ya wasafa shi ya zama bai kai ba kuma ko ya zarta, ko kuma ya tsammanin abu ya zama abin bai tabbata ba. Saboda haka ni a ganina wannan ba hujja ba ce. Kuma ina so ki lura, Faruku tun kuna yara yake son ki, da Allah ya kaddara ba matarsa bace a wancan lokaci, sai ya kasance kin auri wani. Duk da kin auri wani nan bai rabu da ke ba, bai rabu da mu ba wajen wahaltawa da mutuntawa. Kuma abubuwa da yawa na taimako ya yi miki don ki zauna lafiya da mijinki. Kuma a sannan baki ce ba kya so ba, kin sa hannu biyu kin karɓi abin da ya miki. To yanzu kuma da Allah ya kaddara wancan ɗin da kike so babu, ai ya kamata ki ɗau darasi daga wancan da kika ce kina so ɗin. Abin da kike son ne me yasa kika rabu da shi? To wannan dalilin da yasa kika rabu da shi shine zai sa kuma yanzu ki dawo ki so wannan ɗin. Kuma matarsa wannan yake faɗa wani matsala, in ba aljanna mutum ya shiga ba zai yi wani rayuwa ne wadda wani ba zai haɗu da wata matsala ba. Dole ne ko ba wannan matsalar to za a yi wata, in ma ba shi kika aura ba dai akwai irin waccan tasa matsalar. To kuma ni a matsayina shi na baki shawara a matsayin wanda ya kamata ki aura, wato na zaɓa miki shi. Amma babu tabbas ba kuma tilas na cewa sai kin aure shi. To amma ni da na ba da shawarar idan baki yarda da ita ba, to akwai haɗari nan gaba. Wanda kika yarda da shi ɗin kuma in kin aura to ni kuma ba zan yarda fa a samu matsala ba. Kowace iri ce, kuma ran da duk aka zo nan rannan zan hau kujerata ta uba ni ma in ce ban san maganar ba. Yadda kika ture tawa haka zan ture waccan. Amma ki je ki yi tunani. Allah ya zaɓa mana alheri.
Baba, a matsayinka na mahaifina, tunda ka zaɓa min Yaya Faruk kuma kana ga cewa shi ne mafi alheri a gare ni, shi kenan na yarda na amince zan aure shi.
Alhamdulillah. Yanzu abin da zan yi zan muku fatan alheri da kuma ci gaba da yi muku addu'a a salloli na biyar.
Amin, na gode.
Kuma na ji daɗi da kika ansa abin da nake so.
Zan saka da alheri.
To madalla, na gode.
Na yi zalunci ga matata uwar ‘ya'yana, yanzu na yi nadama ya Allah ya fakure na.
Da kaina. Na cuci matata, na wahalar ita, na kaurace gunta, san ba ni rabarta. Yanzu na fahimta abin da na yau ta zalunce ta, ya saka ni cikin wuya wahala ya zan yi da kaina. Yanzu da na sani shi ya same ni, na yi rashin tunani mata ta na tsakani. ‘Ya'yana sun guje ni, na fada cikin rudani, shi dan ya ja ni na aikata ayyuka munana. Na zamto a damuwa na sami wani sauyin rayuwa. Yanzu bai yiwuwa mata ta ta yi dawowa. Babuwa ba ni rayuwa ta ta zama adimuwa. Na saki mata ta wanda zan aura mata guduna. Allah ka yafe ni sannan ka dube ni, gani cikin tsanani kai ne za ka fita ni. Jallar rabbani kai ke yafe wa kowa zunubi, matar da ta bari ni na zalunce ta wayo kaina.
Ai har yanzu mamaki kike bani da ba kya jin Hausa. Hausa ga gwaranci gwaranci.
Bari in gaya maka. Da na je gidan Asimo na Gozo.
Eh.
A ta buzu ya zauna na biki bibin shi.
A nan na samu mata kala-kala wanda sun bani lalle na yi a kafa na da hannu.
Ai sun kyauta min, kin gani ne sha'awar ki yau kin zama kin fita daga yamura kin koma Hausa.
Abu da na ji dan wana Fatima, abu da na sa na ya yi mini zafi a rai. Shi kaman kai har za ka tashi. Eh, a yi maka irin wannan kana ganin ba za ka je ka ci uban shi ba. Otiri gbeke a gari namu. Ini ne ma duke shi ma dogo cutlass ma yanka shi. Na farge shi da adda cutlass. I'm telling you.
Ai ba haka.
I don't agree sam. Ini ne na yi haka. Wallahi na ɗauki yaro wannan kuma ta ne tana kiran shi, na duke shi na buga shi a kasa. Ma cire haƙori na shi ne.
Lalle ashe baki da haƙuri. Ki ce ashe abin da na jura ashe ba za ki jure shi ba. Ni ko kin ga har yanzu ko saurara ta ban yi ba. Ba fa je inda take ba.
Shi ne ka zauna ba ka je karama ba.
Wallahi ban je inda take ba. Ko saurara ta ba ni ban yi ba. Wallahi.
Ke otiri gbeke.
Amma kin san Allah?
Ni ma na ci alwashin cewa yanzu tunda magana ya auren ya faru da ta tashi sai na je gidan, kuma so nake in je in mata wankin babban riga.
Aha, yanzu da kalmar Fatima.
In gaya mata magana iya son raina wata.
Bari in ga maka kaji. A gari namu babana zai zo, babana shi ya zo, baba miji namu ya zo, baba wanda yana kasa wanda ya binne shi ma za a kira kurwa na shi zai zo. Baban da ya kawo akuya a kawo katon na biya a sa a nan wurin, a nan za a yi shari'a.
Hiye?
Haka namu shari'a yana nan.
Ba ku da kai. Wallahi ni babana ba zai kula ni ba ma. Ai ni babana na gaya mai wannan zance ma ɗauka na zai sha sha sha. Sha zai ƙarya ne.
Ba, ai ni namu ne, ka je ka kuma gida wannan ka same shi ka duke shi sosai. Ka sa kotala ka yanka shege. Ya kamata ka je ka rama wani abu fa, babu wasa ba ne fa o. Babu wasa ba ne fa o.
Ta yaya?
Ina so ki sani, in Allah bai yanke miki zama da mijinki ba, ba yadda za ki yi. Yin haƙuri da zaɓin Allah shi ya fi komai akan gajin haƙuri da ci da zuciya da kike yi.
Hajiya, na gode da labarin da kika ba mu da kuma labarin da kika ba mu. Kuma Allah ya saka da alheri. Bari in koma.
Allah ya ƙara.
Godiya nake, Hajiya.
Ba ku.
Zan koma.
Madalla.
Na bar ki lafiya.
Allah ya sa.
Ɗan uwana, sai an jima.
To, Allah ƙara haƙuri.
Da gida. Allah ya ƙara haƙuri.